Sanki ne sanadi. Babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya Yaya Zuhura ta yi sa'a samun ya Ansar a matsayin mijin aurenta. Ga kyau, ga iya furta lafazi mai daɗi. Ba abin da ya fi burge ni da shi irin yadda yake ɗaukar wanka. Uwa uba ilimin addini da na zamani da yake da shi. Ta sauke ajiyar zuciya. Gaskiya ya Ansar ka haɗu 100%. Allah ya bani miji mai irin ɗabi'unka. Har aka yi kiran sallah asuba a kunnenta. Jin an fara iƙama ya sa ta tashi, ta tada Granny, ta shiga bedroom ta yi alwala. Sai da ta yi raka'atul fijir sannan ta sallaci sallar asuba. Tana gama sallah ta shiga azkar ɗin da take yi da safe. Tana ganin Granny ta fita zuwa falo. Ta zabura ta ɗauko wayarta. Sai da ta fara checking balance ɗinta. Tsaki ta ja, cike da jin haushi. ₦2.56 suka rage mata. Duk da haka sai da ta yi dialing namban shi. A lokacin ya dawo daga masjid kenan. Yana cire jallabiya ya ji ringing wayar shi. Share kiran yayi, sai da ya gama cire jallabiyar sannan ya nufi bed ya kwanta. Yana ɗaukan wayan kiran na tsinkewa. Har ya yi niyyar ya ijiye wayan, sai kuma wani tunani ya faɗo masa. Ya duba miss call ɗin. Sam bai yi tsammani Anal ce ta kira shi ba. Da sauri ya yi calling nata back. Anal na jin wayarta ta ɗauki vibrate. Dama ta saka wayan a meeting ne. Jikinta har rawa yake yi. Ta yi picking. "Hello ya Ansar. Ya aka yi ne?" Dariya ta sa. "Yau kuma ni ce lucky?" "Ƙwarai kuwa, domin ke mai sa'a ce. Ko kin san cewa ke ce mace ta farko da na taɓa raba dare ina waya da ita? Dawowa na daga masallacin kenan. Gashi kuma ina waya da ke." Anal ta kaɗa kai. "Kuma ni ce mace ta farko da ka fara hanawa bacci ba?" Gaba ɗaya suka sa dariya. "Ai dole ka yi dariya ya Ansar. Ka yi bacci abinka, ka bar ni da sauraron minsharinka. Yanzu haka da ciwon kai na tashi." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa. Wani irin nishaɗi ya kai masa ziyarar bazata. Ya lumshe idanu. "Oh, sorry my lucky. Zan zo miki da extra, ki ɗan kora kin ji?" "Oh, ni bana son magani." "Shikenan, sai na zo. Zan nemo abin da zai warkar da ciwon kan. Yanzu ki je ki shirya, kada ki yi latti. Kin ce ni ne sanadi ba?" Tana dariya ta katse kiran, wani irin daɗi take ji yana ziyartar ta. Cike da nishaɗi ta shiga bedroom ta yi wanka. Tana fitowa ta goge jikinta, ta shafa lotion, iya powder ta goga, ta saka uniform. Ta ɗauki school bag ɗinta. Ta nufi falo, ta iska Granny tana sauraron labaran BBC a 'yar ƙaramar rediyo ta. Cikin girmamawa ta gaida ta. Granny ta amsa, haɗe da cewa, "Har kin fito?" "Eh Granny." "To Allah ya bada sa'a. Ki je cikin durowa, purse ɗina na nan ciki, ki ɗauki ₦200." "Na gode Granny. Akwai ragowar canjin jiya, ya ishe ni na yi kuɗin adaidaita har na yi breakfast." "Shikenan, a dawo lafiya. Saboda ke ba karin kumallo kike yi ba. Ballantana na ce ki sha ko da 'yan ruwan shayi ne." Dariya Anal ta yi. "Kar ki damu Granny. Na riga na saba. In ba ƙarfe 10 na safe ta yi ba, ba na iya cin komai. Ke kika sani. Ke kika sani da tsirfar ki ta tsiya. Sai ki tafi, kada ki yi latti. A narkai ki a banza, ke ba wani abincin kirki kika ci ba." Ta fice tana dariya. Granny kai tsaye ɗakin su ta nufa. Wajen Ammi, ta jima wajen Ammi. Kafin ta yi sallama da ita, ta nufi bakin gate wajen zaman Abba. Bayan ta gaida shi, ya ba ta kuɗin breakfast da na adaidaita. Shi kam bata ce ba za ta karɓa ba, domin ta san sai ya tuhume ta ina ta samu kuɗi. Shi yasa ta rufa wa kanta asiri ta karɓi kuɗin. Ƙarfe 7 da minti 6 PM ta fito daga gida. Tun daga nesa ta hango motar Ansar inda suka saba haɗuwa. Tun kafin ta ƙarasa ta fara murmushi. Da yake gilasan motar baƙaƙe ne, ita bata gan shi ba, amma shi yana ganinta.
Kamar yadda take murmushi, shi ma murmushi yake har ya fi nata. Tana isa ta buɗe ƙofa ta shiga, haɗe da sallama. Sautin waƙar Indiya ne ya amsa mata. Ta kai duba wajen Ansar, sai faman kaɗa kai yake. Yana bin waƙar, sai ka ce tare da shi aka yi ta. Ta yi dariya. "O'o, si Indian boy, ko sallama ba a amsawa?" Ya yi dariya ya rage volume, ya dube ta. "Yi haƙuri my lucky. Duk lokacin da nake sauraron waƙar nan, ni kaɗai na san halin da nake shiga." Hmm, ta taɓa baki. "Kana jin abin da suke faɗa ne?" Bai ba ta amsa ba, sai kawai ya ja mota. Cike da nishaɗi ya dube ta ya ce, "Ina son ki, tamkar bugun numfashina. A duk lokacin da na rufe idanuna, kyakkyawar fuskarki nake gani. Ba ni da burin da ya wuce na ji ki kwance a kan ƙirjina. Na fara son ki tun daga ranar da idanuna suka fara tozali da ke. Ina son ki sosai fiye da son da nake yi wa kaina." Tun lokacin da ya fara magana har ya dasa aya, jikin Anal rawa yake kamar mazari. Tsoro da ruɗani suka lulluɓe ta. Ansar ya ci gaba da cewa, "Juyo ki dube ni, ki yi min murmushin nan naki mai sanyaya zuciya." Ba, ya Ansar, da ƙarfi cikin kururuwa Anal ta kira sunan shi. A tsorace ya haɗiye sauran kalamansa yana mata kallon tsoro. A zafafe ta fara magana. "Kanka ɗaya kuwa? Ka kuwa san abin da bakinka yake furtawa? To wallahi idan ma mafarki kake yi ka falka. Wannan haukan da shirman har ina? Au, dama shine dalilin da yasa ka ce mu zama friends. Ashe akwai wata mummunan manufa a ƙasan zuciyarka? To ni wannan cin amana ba da ni ba. Wannan ai abin kunya ne." Ansar ya dubi Anal baki buɗe. Daga bisani ya kece da mahaukaciyar dariya, har yana haɗawa da dukan sitiyari. Da ƙyar ya yi controlling dariyan shi. Ya ce, "Ni fa fassara miki abin da waƙar take nufi nake. Allah sarki, ke yarinya ce, kin ɗauka da ke nake? Ai ko giyar wake na sha Anal, babu kalmar so a tsakaninmu. Ni fa ban taɓa yi miki wani kallo face na ƙanwata ba, kuma ta jini. Anal, ina baki kulawa ne a matsayinki na wacce ba ta da ƴan uwa, domin ba lallai ba ne wasu matsalolinki ki iya tunkarar iyayenki da su ba. Shi yasa nake tunanin ni ne zan maye miki gurbin Yaya Auwal. Na roƙe ki, kada ki sake wannan mummunan tunanin a tsakaninmu." Tsananin kunya ne ya lulluɓe ta. Ta kasa ko da motsa ɗan yatsa. Gaba ɗaya ta susuce. Ganin hakan ya sa Ansar ya kira sunanta cikin laushin murya, "Anal." Kasa amsawa ta yi, sai ma rufe fuskarta da hijabi da ta yi. Abin ya ba shi dariya. Sai kawai ya dinga kwasan dariya shi kaɗai, har ya iso gate ɗin makarantarsu. Bata sani ba, saboda fuskar tana rufe. "Anal, mun iso. Ko yau ba za ki je school ɗin ba ne mu koma gida?" Da sauri ta buɗe fuska, amma bata bari suka haɗa ido ba. Ta buɗe ƙofa ta fita. Ya dinga ƙwala mata kira, ta yi biris da shi. Sai da ya ga shigarta cikin school, sannan ya ja mota ya tafi. Yana dariyar shirmenta. Direct Anal ta wuce class, ta ijiye school bag ɗinta. Tana fitowa ta ci karo da Zinat. "'Yar buzuwa, ashe kin shigo." Tsaki Anal ta ja. Rai ɓace ta ce, "Ba na son iskanci Zinat. Sau nawa ina kashe miki gargaɗi, ki daina kira na 'yar buzuwa." "Oho, na sani. Da alama yau akwai wanda ya ɓata miki rai. Bara na ijiye school bag ɗina na dawo." Ta shiga class, ta bar Anal tsaye. Har Zinat ta dawo, Anal bata sani ba, ta yi zurfi a tunani. Shirme da take tafkawa. Dafa kafaɗarta Zinat ta yi. "Me ke damun ki ne, Anal?" Ta yi ajiyar zuciya, haɗe da kallon Zinat. "Me kika gani ne?" "Damuwa, damuwa na gani fal akan fuskarki." "Hmm, haka dai kika faɗa. Amma ni ba abin da ke damuna." "Wai Anal, yaushe za ki rage zurfin ciki? Ni fa ƙawarki ce. Ki tuna daga ni har Ramlat, ba ma ɓoye miki duk wani abu da ya shafe mu.
Saboda mun yarda da ke, saɓanin ke da har yanzu baki aminta da mu ba. Gaskiya ƙawance da ke Anal akwai wahala. Ina amfanin irin wannan zama? Ki sauya halinki. A ce ko abu zai kashe ki, ba za ki iya buɗe baki ki faɗa wa wani ba? Ki sani Anal, barin kashi ciki baya maganin yunwa. Ki ta ɓoye sirrinki, mu kuma za mu ci gaba da gaya miki namu, domin mun yarda da ke 100%. Ke da baki yarda da mu ba, can ta matse miki. Tana ƙarasa magana ta juya ta nufi hanyar assembly. Ta bar Anal tsaye sororo, ta ja jiki a sanyaye ta bi bayanta. A wajen suka iske Ramlat, domin yau ta zo a makare. Ana gama assembly Zinat ta ja hannun Ramlat suka nufi class, ba tare da sun kula ta ba. Wannan ya tabbatarwa da Anal Zinat ta warware wa Ramlat zare da abawa. Tana shiga class ta nufi seat ɗinsu. Cikin sanyinta ta fara magana. Haba ƙawayena, bai kamata ku yi saurin ɗaukar zafi a kaina ba. Dama ba wani abu ba ne, yau na tafka shirme da abun kunya. Shine kuka ganni a haka. Wallahi har yanzu kunya nake ji. Tamkar ina gabansa. Har ina ji da wani ido zan sake tozali da shi. Ta ƙarasa magana tana yarfa hannaye. Zinat da Ramlat suka kalli juna. Ramlat ta miƙe ta zauna a kan kujera. Ta dafa Anal. Wane ne shi? Wani irin abun kunya kika tafka har da zai dame ki haka? Har ta buɗe baki za ta bata amsa. Uncle ɗinsu mai ɗaukar su darasin mathematics ya shigo. Dole Anal ta haɗiye sauran kalamanta. Uncle ɗin yana cinye period ɗin shi. Mai darasin physics yana jiran shi a bakin ƙofa ya fita, shi kuma ya shigo. A taƙaice Anal bata samu damar sanar da su damuwarta ba. Sai wurin breakfast, direct shop ɗin siyar da snacks da drinks suka nufa. Ramlat da Zinat suka nemi dogon bench suka zauna. Yayin da Anal ta shiga shop ta ciro 1K ta siyo recharge card na 200. Ta dawo ta zauna. Ta ciro 'yar Nokiyarta daga pocket ta saka recharge card ɗin. Zinat ta ce, "Anal, ki ƙarasa mana labarin da kika fara bamu. Na ƙagara na ji waye wannan mutumin da kike magana a kan shi." Ajiyar zuciya Anal ta yi, ta shiga kwararo musu abin da ya wakana da sanyin safiya tsakaninta da Ansar. Tana dasa aya suka sa mata dariya kamar zautacci. Anal bata san lokacin da ta shiga taya su dariya ita ba. Ita kanta sai yanzu shirman nata ya bata dariya. Sai da suka ci dariya iya son ransu. Sannan Anal ta lalubo wayarta ta shiga rubutawa Ansar text message. "Salam, da fatan ka isa gida lafiya. Dan Allah ya Ansar, ka yi haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Sharrin zuciya ne. Domin ko makaho ya shafa ka, ya shafa ni, ya san ka fi ƙarfina. Me za ka yi da 'yar masu gadi irina? A halin yanzu, tunani nake, ta yaya zan haɗa ido da kai? Wallahi kunyarka nake ji fiye da tunaninka. Ka huta lafiya." Tana gamawa ta yi sending, ta miƙa wa Ramlat waya. Ku duba. Ku duba wajen sending message items, ku ga text ɗin da na tura masa. Na ban haƙuri ya yi kuwa? Ai a bayyane Ramlat ta karanta. Zinat ta ce, "Anya Anal, alaƙar ki da Ansar bata sauya daga yaya da ƙanwa ba?" "Ni ma abin da zan faɗa kika riga ni," cewar Ramlat. "Amma wallahi kun bani mamaki da har idanunku suka rufe kuka manta da matsayina, wanda hakan ya sa kuke danganta ni da mutumin da ya fi ƙarfina. To tunda kun manta, bara na tuna muku. Ni Anal ba kowa ba ce, kuma ba 'yar kowa ba ce face 'yar masu gadi. Ba ni da dangin iya balle na baba a Najeriya. Cirani muka zo ni da iyayena. Kamar yadda na sha jin dubbannin mutane suna kiran mu da 'yan cirani. Tun farko ganin ku da ya Ansar kuka fara wannan tunanin a tsakaninmu? Ban taka maku birki ba ta hanyar sanar da ku matsayin ya Ansar ba. Zinat, Ramlat, Ku daina haɗa ni da abin da ya fi ƙarfina. Ya Ansar ya fi ƙarfina nesa ba kusa ba. Tuni ya girme wa ajina. Mutunci da tausayina da yake ji su ne sanadin alaƙarmu. Kuma har abada alaƙarmu ba za ta sauya daga haka ba. Hamrarrab ta buɗe baki za ta yi magana. Anal ta ɗaga mata hannu. Ya isa Ramlat, mu rufe wannan zancen domin duk abin da zan faɗa ba za ku fahimce ni ba. Tana ƙarasa magana ta miƙe. Ku tashi mu tafi class. Ke ba za ki yi breakfast ba ne? Ta girgiza kai. Ba na jin yunwa. In kun gama ku same ni a class. Ta juya ta yi tafiyarta ta bar su da aikin kallonta. Ansar, lokacin da Anal ta tura masa text, yana meeting. Phone nashi a rufe, sai a ran ƙarfe 12:30 na rana ya fito daga wajen meeting ɗin. Yana zaune a ofis ɗin shi. Zaman shi kenan Abdallah ya shigo yana waya da girlfriend ɗin shi. Har ya gama wayan, Ansar yana kallon shi. Tsaki Ansar ya ja. Wallahi ka ji tsoron Allah, Abdallah, shin wace riba za ka ci in ka ɓata 'ya'yan wasu? Kai baka jin tsoron wata rana a ɓata naka? Domin zina bashi ce. Ɓata fuska Abdallah ya yi. Ka fara ko? Wai kai Ansar, ba halin ka ji mutum yana waya sai ka fara yi masa wa'azi? Wannan yarinyar da ka ji ina waya da ita tana matuƙar so na tamkar ranta. Ba tilasta ta na yi ba, shauƙin so ne ya ɗibe ta. Ta yi min alƙawarin komai nake so za ta mallaka min, daga ciki har da kanta. Shi ne don ina gaula irin ka za a bani kyauta abin irin wannan na ce ba zan karɓa ba? Ni fa lafiyayyen namiji ne. Ina buƙatar jin daɗi a wannan zamani. Ba abin da ya kai mata, musamman in kana da kuɗi. Shi ya sa na zaɓe su, don na dinga barbaje gumina a kansu. Duk 'yar da ƙaddara ta faɗa kanta ta afka tarkona, wallahi sai na more ta. Idan kuma na gama tsotse albarkatun jikinta, ne mata wulaƙancin da ko kare ba zai ci ba. Girgiza kai Ansar ya yi. Haushin abokin shi ya kama shi. Ba tun yau ba ya san halin abokin nashi da neman matan tsiya. Amma bai taɓa tsammanin iskancin nashi ya yi tsamari haka ba. Abdallah, lamarinka ba tsoron Allah a ciki. Kai ko tsoron cuta ba ka yi? Idan so kake ka more rayuwa, ka yi aure mana. Ubangiji ya yarje mana mu auri mata ɗai-ɗaya har guda huɗu. Amma in za mu yi adalci tsakaninsu. In ba za ka iya adalci ba, ka auri guda ɗaya ta ishe ka. Baje gumi kuma domin zina bala'i ce. Kada sanadinka ya janyo mana masifa a zuri'armu. Abdallah ya miƙe tsaye yana murmushi. Ya dubi Ansar ya ce, kar ka damu ɗan uwa, zan yi aure very soon. Duk wannan abin da muke yi, akwai wacce zuciyata take so. Ba ni da burin da ya wuce na mallake ta a matsayin matata ta sunna. Na yarda da ita, za ta kai min budurcinta har gidana. Waɗannan tarkacen da ka ga ina more su a farm house ɗin Dad, ba ta aure a ciki. Kawai abokan jin daɗi ne. Ina nan da matata Kamila, malama mai nagartacciyar tarbiyya. Tana jira na a gefe. Da zarar na gama more rayuwa za mu yi aure. Zan watsar da duk wani shashanci na rungume halak ɗina. Tsaki Ansar ya ja. Irinka dama mazinacin sai mazinaciya. Kuma ina ji maka tsoro ranar da Dad zai kama ka da karuwa a farm house ɗinsa. Wallahi za ka sha mamakin irin hukuncin da zai ɗauka a kanka. A yatsune Abdallah ya dube shi. Sai in kai ne munafikin da zai faɗa masa. Murmushi Ansar ya yi. Kai ma ka san ni ba munafuki ba ne. Da na iya munafurcin da tuni kashinka ya bushe. Banza kawai bunsuru. Abdallah ya yi murmushi yana sosa ƙeya. Kanka ake ji. Ni ka ga tafiyata. Ya murɗa handle ya fice. Tun fitar Abdallah, Ansar bai san dalilin da yasa yake jin matsanancin faɗuwar gaba ba. Ya kifa kanshi a tebur, ya shiga nazarin kalaman Abdallah. Lokacin ya share mai tsawo yana fama da tunani.